Makami mai linzami mai samfurin booster, ma'ana yana da ɓangarori guda biyu. Idan ɓangare ɗaya na farko wanda yake ɗauke da makamashi, idan makamashin ya ƙare sai ya cilla na gaba. Don haka ɓangaren farko yana da nauyi sosan gaske, domin shi ne yake ɗauke da makamashi, wato mai man rocket, kuma yana ɗauke da nauyin injin rocket ɗin da kuma nauyin payload, wato dakon da ya ɗauka, kayan dakon da ya ɗauka, shine bomb ɗin da zai harba. Dukkaninsu suna tattare a kansa. Don haka idan aka harba shi, shi kansa nauyin bomb ɗin ya kai kilogram 700, wato nauyin buhunan siminti guda 14. Matakin farko shi ke ɗauke da makamashinsa, wanda wannan nau'in sandararre ne. Akwai launukan makamashi na fetur kala na rocket kala biyu: akwai sandararre wanda ake cewa solid fuel, akwai kuma mai ruwa wanda ake cewa liquid fuel. To, kasantuwar makamashin a sandararre ne, wannan ya ba shi dama a iya harba shi cikin sauƙi ba tare da wani hatsari ba, kuma cikin gaggawa, ya fi dacewa da yanayin yaƙi. Matakin farko shi yana ɗauke da idan aka harba shi ɗan daƙiƙoƙin farko baya gudu sosai, saboda magana da ne a baya cewa yana ɗauke da nauyi sosai a kansa, don haka baya da gudu sosai. An ba yana nufin baya da gudu ba ne. Yana kaiwa Mach 5. Mach 1 shine gudun ma'aunin gudun abu a cikin iska. Idan abu ya kai Mach 1, to ya zo daidai gudunsa da gudun sauti a iska. Idan ya kai Mach 5, to ya ninka gudun sauti a iska har sau 5. To, wannan na farko yakan in harba da farko yana kai har Mach 5, amma idan ya tsinke da gudu lokacin da yake da zuwa wajen da aka harba shi, gudun sai yana kaiwa har Mach 15 zuwa Mach 16, wato har yana ninka sau 15 zuwa sau 16. A lokacin da makamashin ɓangaren farko ya ƙare, a lokacin zai harba ɓangare na biyu, gudunsa zai ninninka sosai fiye da da, zai kuma kai shi har nisan kilomita 500 daga doron ƙasa. Wannan shine dalilin da ya saka yake fesar da hayaki launuka daban-daban, saboda me? Saboda yana keta iska daban-daban, sannan kuma yana amfani da makamashi daban-daban. Makamashin da ɓangaren farko yake da shi ba irinsa ne makamashin da ɓangare na biyu yake da shi ba. A ɓangaren farko na iska ta kewaye duniya shi ake kira troposphere, sai kuma ya keta stratosphere, ya keta mesosphere, ya keta thermosphere, har zuwa rufin ƙarshe wanda ya lulluɓe duniya, wato na saman duniya, wanda shine ake kiransa exosphere. Rufin farko na iskar tana da nauyi da ƙarfi da ƙarfin danna da kuma ƙarfin fusgar maganaɗisa da yake janyo abu zuwa ƙasa. Waɗannan su suke hana shi gudu. Don haka a lokaci guda gudun ba da tsanani sosai, kamar yadda na bayani a sama. Lokacin da ya je exosphere, lokacin nan babu ƙarfin maganaɗisan duniya, ko kusan ya zama zero ne. Saboda haka yana gudu, yana tsananin gudu, ba wani abu da yake tare shi. Daga nan kuma za a karkato da shi zuwa duniya, ya dawo duniya kenan. Don haka ba wani abu da zai iya hango shi ko a iya hango a ina aka saita shi da sauransu. Sai ya zo daidai ƙasar da ake so ya kai hari a duniya, sai a karkato da shi ya dawo ƙasa. A lokacin da ya dawo a farfajiyar sararin samaniya, a lokacin ne za a zaɓi abin da ake so ya kai wa hari, ko kuma an riga an saita shi a cikin ƙwaƙwalwarsa, wato an sa a memory ɗinsa. Sai ya sulu ya yi ƙasa da ƙarfi, gudun nasa da ƙarfin fusgar maganaɗisan duniya wanda yake ninkawa idan kana yiwo ƙasa. So zai ninninka gudunsa har ya kai Mach 16, wato ya kai zuwa abin da ake kira hypersonic. A lokacin da ya sake shigowa cikin rufin iskar duniya, re-entry, zai kama yin zilliya, abin da ake tura da turanci zigzag. Shine abin da mutane suke cewa yana rawa. Zai kama rawa kuma zai rinka tafiya kamar tafiyar maciji, yana yin zilliya. Shi sa wasu ke kiransa dancing missile. Yana yin haka ne ba don komai ba sai domin ya kaucewa a yiwuwar harbe shi. Duk da yake shi yana cikin ajin missile ɗin da ake ce musu stealth, wato masu layar zana, wato waɗanda na'urori ba ta iya gano su saboda sarƙaƙiyarsa da zamanancinsa da hatsibibancinsa. Mutane ga ba iya na'urar hango makaman missile ba ta iya hango shi. Shi kuma tsarin anti-missile defense system na duniya wanda ake amfani da shi yanzu shine idan an yi abin da ake cewa lock down, lock on, wato idan aka manna signal anti acquisition radar, radar din take nemo, take lalubo jirgi ko kuma missile, idan aka manna shi aka harba, ana harba masa rokoki ne, rokoki ne ita za ta je ta karo da wannan missile din ta fasa shi, shikenan barazanar ta zama ta babu ita. To idan shi an harba roka din tana tafiya ne a miƙe, ba ta yin kwana. To shi kuma idan ya kama yin wannan kwanar da yake da zilliyar da yake, sai zama na ko da an harbo ba zai same shi ba, saboda shi yana tafiya miƙe ne, shi kuma ya riga ya sauya waje. Amma saboda tsananin gudun sa ma, to gudun da yake ya ninninka gudun roka din da aka harbo. Kamar misalin a ce ne ka harba, ka yi harbi da danko, ka yi jifa da kuma wanda ya harba bindiga harsashin, ba yadda za a kwatanta gudun jifanka da kuma gudun harsashi. To kamar misalin haka ne a gudun rokar da aka harbo ta harbe shi da kuma shi gudun da yake. Don haka babu wani abu da yake iya harbe shi. Duk da haka kuma aka ƙara masa wata dabara ta yin zilliya, wanda koda za a harbo wani abu, koda za a bisa hatsari, to ba za a iya cin masa ba. Zai zama ya sauya waje ne, ina sassauya waje domin ya kauce wannan barazana din. Babu shiri, ba zato ba tsammani, makiya za su ji shi a kansu na'urorinsu ba tare da sun sansano shi ba, balle su ɗauki mataki na tarwatsa shi. Kawai zai faɗo ne kamar walƙiya da arada a kansu, ta sama kawai za a ji shi, ba ta gefe yake tafowa ba balle a hango shi da sauransu. Ta sama kawai zai faɗo kamar yadda arada take faɗowa a cikin sauri kankanin lokaci. Zai iya tarwatsa kowane abin da ya faɗi a kansa saboda ƙarfin gudun da yake, ko da babu bom a kansa, balle kuma yadda yana ɗauke da bamabamai masu nauyin buhun siminti 14. Ina sauka za su tarwatse, ina tarwatse ko menene zai tashi da shi, ko sansanin sojan yaƙi ne, ko jirgin ruwan dakon yaƙi ne wanda Amerika take tunƙaho da shi, ko wani gini ne, muhimman gini ne, ko wajen ajiye man ne, ko wajen ajiye makamai ne, yana sauka zai tarwatsa shi gaba ɗaya. Ko ginin cibiyoyin soja ne da sauransu, ko muhimman wuraren ɓoye kaya masu muhimmanci na aikin tsaro, dukkaninsu duk inda ya sauka wannan missile ɗin zai tarwatsa shi. Don haka wannan missile ɗin mai suna ɗan mazari na ɗaya daga cikin muggan makaman da rundunar sojan a kare juyin jihali na Iran ta mallaka, wanda ake ce mata IRGC, wanda ina cikin muggan makamai, wanda kuma bakar ajiya ce maganin bakar rana. Iran ta harba shi ne bayan da Amerika ta sanar da cewa za ta iya shigowa yaƙin nan, wato ranar Laraba, ranar da Amerika ta ce za ta iya shiga yaƙin. To a wannan rana ne su kuma suka aika musu da saƙon cewa to in kun shigo ga abin da zai same ku. Wannan ya tabbatar da magana da Ayatullahi Sayyid Ali Khamenei ya faɗa cewa idan Amurka ta shigo za ta yi asarar da ba za ta ƙirga ba. To wannan shine, kuma yana da nisan da zai iya kai har wani ɓangare na Turai, saboda yana cin kilomita 200 zuwa kilomita 2000 zuwa kilomita 2500. So har wani ɓangare na Turai zai iya. Duk wani wanda ya waɗannan sako ne cewa duk wani wanda ya gigin shigowa ga abin da ya same shi, dukkanin sansanonin Amurka da suke Gabas ta Tsakiya da dukkanin kadarorinsu zai iya tarwatsa su. Don haka Amurka in za ta shigo ma to ta shigo. Shi Trump yana so ya shigo, amma wannan abin ya tsorata shi sosai, da kuma waɗanda suke ingiza shi. Lallai sun ja hankalinsu, da masu hankali a Amerika sun ja hankalinsu cewa wannan zai iya kawo ƙarshen mulkinsa, domin zai jawo Amerika matsananciyar asara, kuma ƙarfin Amerika zai yi ƙasa. Wannan zai ba sauran abokan adawa ta galaba a kanta kamar Rasha da kuma China. Yanzu yana shirye-shiryen ya za su yi su kai wa China hari. To wannan in dai har suka shiga wannan yaƙin, to babu batun kaiwa China hari, domin ƙarfin Amerika zai yi ƙasa. Wannan shine missile ɗin da ake ce masa ɗan mazari, ɗan mazari ko kuma dancing missile, wato Sejjil. Yana cikin ɗaya daga cikin makaman da Iran suka kera shi da kansu da fasahar su, bayan an duniya ta ƙi su, an ƙi sayan musu da makamai, an tsangwame su, an hantare su, an hana su komai. Amma da suka koma suka dogara ga Allah, sai Allah Ta'ala ya ba su wannan fasaha akan sakamakon dogaro da Allah, bayan ƙasashe sun hana su sayar musu da makamai, sun kuma suna cikin mafi tsananin takunkumi, sai musu da komai da komai. So Tsawon shekara 36. Hakika wannan abin mamaki ne na samun wannan makami a wannan yanayi, kuma sai a yi godiya ga Allah Ta'ala domin ya shi ne alkawarin taimaka bayansa a duk lokacin da suka yi alkawarin taimakonsa.